Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Zi Allah ya mata cikawa ta tafi gidan gaskiya, inda muka ji bayan an sallamo Zakiya sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya tare da 'ya'yanta biyu. Daga baya ne muka ji Momi Hajara ta shigo ita ma da alama tana son ta ga yaran da aka haifa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Tana ba ta su ta fara kallon yaran tana dariya. Yau dai asiri na ya tonu, ni ce ne wa babar ku asiri dan ta zama mutuniyar banza. Gashi mahaifinku ne aika aika, kun gan ku nan la'anannu, ga idanuwanku kwala kwala kamar na waccan. Nan ta nuna Ami da ta nutsa cikin tunani. Dama ashe ita ce ta yi wa Zakiya asiri ta yi aika aika. Kai duniya, ina zaki da muni. Sai dai ba za ta fasa yafe mata ba tunda ta riga ta yafe mata. Zakiya kuwa kuka ta sa saboda tuna wannan yanayin da ta shiga. Kai, gaskiya Momi ta cuce ta da yawa. Tunu ta furta, mene mata, mene mata, Ami mene mata? Tausayinta ya kama mutan ɗakin gaba ɗaya. Ami ta share mata hawaye, ni ma ban san mene mata ba, balle ke ba na son dawo da hannun agogo baya, tunda kin yafe mata wancan, wannan ma ki yafe mata. Ami abin yayi yawa. Wannan karan ba zan tursa Zakiya ta yafe mata ba saboda Momi ta zalunce ta da yawa. Alhalin abin da ta yi mata. Sai yadda ya ji duk abin da ake a daidai lokacin zai shigo ya faɗa yana tsaye ransa a ɓace, zuciyarsa cike take da tsanar halayyar mahaifiyarsa. Nan fa Zakiya ta ɗago tana kallonsa. Yaya Zayyat, kai ma baka san mene mata ba ko? Nan fa ya ƙarasa wajenta yana hawaye.
Ban san me kuka yi mata ba. Abu ɗaya na sani, Momi ta daɗe tana zaluntar ku.
Gaba ɗaya mutanen ɗakin suka hau tausayinsu ganin yadda suke kuka. Hajiya Babba ta miƙe tana hawaye ta ce, ba abin da kuka yi mata. Daga haka ta fice. Ummu Khadija ta haurar rashin su Fauza da Fa'iza da sauran 'ya'yan Momi Hajara suka durƙushe a gabansa suna nemar mata gafara. Ita ma Momin yadda ta yi suka yi. Ami ta yi murmushi jin furucin nan na mai zuciyar salihan bayi. Al'umma, mi koyi da halin nan na da ɗiyoyinta, kai har ma da mai gayya mai aiki Abba Mahmud. Allah ka samu dace, mu ma mu koyi haƙuri. Ranar da aka yi sadakar bakwai, ranar aka saka wa jariran sunan Alhaji Zawiya da Hajiya Babba. Tuni 'yan gayu suka mayar musu da Ra'is da Ra'isa. Yara sun sha ɗauka don ma dai ba a yi taron suna sosai ba. Zakiya ta yi shiga ta kecere ni cikin wani baƙin les mai adon yalo. Fatar ta ta karɓi leshin domin duk inda ta bi kallonta ake. Ana yaba kyan da ta yi tamkar ba ita ta haihu ba. Duk da ba wata shahararriyar kwalliya ta yi ba, sai daren sannan mutane suka tsagaita. Don haka aka yi wa babies wanka, aka saka musu night gown ɗinsu. Nan fa Ami ta kwantar da su akan gadonsu. Zakiya ma bayan ta fito daga wanka ta saka kayan bacci ta miƙe daidai lokacin ƙarfe 9 saboda ta gaji sosai. Murya mai gidanta ta ci a falo, don haka ta miƙe zaune, ya shigo yana kallanta.
Maman 'yan biyu.
Durƙusawa ta yi ta gaishe shi, ya ƙarasa wurinta ya ɗauko Ra'is ya dube shi da kyau.
Ƙaunar yaran tana ratsa shi, ya yi musu addu'a ya mayar da shi, sannan ya ɗaura Isa, ita ma ya mata addu'a yana hango tsananin kamar da suke da juna, ita ma ya mayar da ita ya juyo gurin mahaifiyar tasu.
Kin ga yara kamar 'ya'yan Larabawa.
Murmushi ta yi ya ƙarasa yana kallanta.
Wai ni in tambaye ki, me isa tun da kika haihu ne ke jin kunyata? Kin ga dai Allah ya baki 'yan biyun da kike roƙo.
Nan ta yi murmushi ta ce, haka Allah yake ikonsa, na yi matuƙar jin daɗi, Allah ya raya min su.
Amin.
Ya faɗa yana kallanta. Yanzu ga amfanin mai da ita gidanka da na ce kai ko ba komai, ta mutu da aurenta kuma a ɗakin mijinta. Nan fa Zayyar ya ce, Suka ɗanyi jim gaba ɗaya da alama suna tunanin mutuwar Zainab ɗin.
haka ne. Wai yaushe Ami ta ce za ki koma ne? Ni fa gidan nan san baya min daɗi. Gashi kin riga kin sangarta ni, bana iya komai wallahi. Please ki koma gobe. Abin da yasa ba zan ci yau ba, saboda sai na sa an share an goge.
Nan fa Zakiya ta yi murmushi ta dube shi haɗe da faɗin, masta kenan. Ai ba yanzu zan koma ba, dan ɗazuma kafin Fulani su tafi ina ji tana sake jaddadawa a bari na samu wata 3 ko 4 saboda 'yan bin su ware sosai. Wani kallo ya zabga mata da ya sa ta yin dariya ba shiri.
A'a kin manta shekara 3 ko 4 ni a bani, ai sai na taya ki rena.
Haba masta, be a man mana, ka zama cikakken namiji mana mai dauriya.
Ba ta dauriya da nake da ita in dai akan ki ne, sai dai ni ma idan nan din zan dawo.
Kai masta, kai wahalan ma me kake yi ne ma zan ce ba fa abin da kake daga mu ci abinci sai fa kawai kai bacci.
Kin ga ko me zaki ce yarinya, ba za ki min wayo ba. Na gaya miki kawai ki faɗa wa Ammi gobe za ki koma.
Chop, gaskiya ba zan iya ba, ina jin kunya, sai dai ka gaya mata tunda ka fi son na koma can. Nan ya miƙe ransa ɓace ya ce,
haka zaki ce ko? Zaki sha mamaki idan na tafi ba za ki sake gani na ba.
Dariya ta yi ta ce, sai ka ce gaske, kai ɗin ne zaka tafi ka ƙi zuwa? Ai ko dai 'yan biyun ka sai an ganka.
Bara in je in samu amman.
Nan ya fito falo, Zakiya ta biyo shi tana dariya, ya juyo yana kallanta.
Au dariya ma ki min ko? To je ki kira min amman.
Nan ta hau beni tana faɗin, ai ko zan kira ta in gaya mata rashin kunyar da kake yi. Ammi ta sauko cikin wata shigar alfarma, kai daga ganinta ka san naira ta zauna, tana zuba kamshin turaruka designers. Ya aka yi Zayyad? Zakiya ta ce kana kira na. Nan ya sunkuyar da kai yana so saƙiya.
Ami dama cewa na yaushe Zakiya za ta koma.
Nan fa Ami ta yi murmushi irin nasu na manyan mata ta ce,
za ta koma da ta yi 40, hob ba matsala.
Sai ya daga kai da cewa, To shikenan bara na je na yi wa abban ku abinci.
a'a babu.
Ke Zakiya zo ki karɓa muku naku. Zakiya tana dariya ta ce, Ami gani nan to. Sai ya dube ta da cewa,
au dariya ma ke ko? Ramawa zan yi, bara abba ya dawo na ce ban yarda ba, kin san jewa zai yi a daren nan, ki fito mu tafi.
Allah ko dan gatan abba, to bara ya zo mu ga ko zai yi nasara.
Za ku ki sha mamaki.
Ya faɗa yana shigewa ɗakin, ya je ya sake ƙurawa 'yan biyansa ido har Zakiya ta shigo bai ji ba sai da ta isa wajen. Kai abban twins, kamar ka lashe su.
Da za su lashe ai zan lashe su, ni zuba min abinci mai gudun miji kawai.
Gumtai da bakinta gudun kada ta faɗa ta ta yi zafi. Wannan kenan. Yau ne Zakiyat suka yi kwana 50 ita da jaririnta, sun yi ɓulɓul gwanin ban sha'awa, kansu ɗaya sai dai Ra'isa ta fi manyan ido saɓanin Ra'is da yake da limshashen ido. Tun Zayyar yana nacin yaushe za su koma har ya haƙura zuba ido don amincewa ta sai sun zaga dangi har Bauchi, sai da suka je Ami ta gyara ɗiyarta sosai. Da daddare ta ci kwalliyarta cikin wani jan materials mai adon gold, ta yi matuƙar kyau, haka nan ɗiyoyinta an saka musu kaya iri ɗaya, in ka gansu sai ka ce 'yan wata 3 ne. Zayyar sarkin zumuɗi ƙarfe 7:30 ya dira a gidan Ami, tana ganinsa ta hau dariyar tsokana haɗa da faɗin,
ai an ɗaga tafiyar, Abba ya ce bari sai ya dawo daga Abuja.
Nan yayi murmushi sarkin sosa ƙeya ya sosa yana faɗin,
haba Ami, ɗazu ai mun yi waya da Abba.
Nan fa Ami ta ce,
haka ne, ke Zakiya fito ku tafi.
Nan fa Zakiya ta fito da Ra'isa a hannunta, masu aikinta ɗaya na ɗauke da Ra'isa, biyu na jan akwatuna. Ami kwa ta ce,
kin ji dai abin da na gaya miki ko? Ki tsaya tsayin daka wajen kula da yarinyar nan, kar ki mata abin da Allah zai yi fushi da ke, dan kin san amana ce a wajenki. Wallahi azim da ki zalunce ta wanda kin zalunci ɗiyan cikinki, wannan naki ne ba mai ce miki dan mi, amma kin ga ita wannan amana ce, idan kika cuce ta Allah ba zai bar ki ba. Bar ganin wasu kishiyoyin suna zaluntar 'ya'yan kishiyoyinsu, to wallahi jahilci ne babba, saboda fa da yaran kike kishi ba da iyayensu ba. Kuma kada ki manta, idan sakin kishiyarki aka yi shi yasa kika samu damar zaluntar 'ya'yanta, to ke ma fa baki fi ƙarfin Allah ya mayar da ke matsayinta ba. Haka ma idan mutuwa ta yi ke ma za ki mutu. Sai ki auna da kwakwalwarki, idan ke ce 'ya'yanki suka samu kansu a hannun kishiyar da take azabtar da su, ya za ki ji? Kada ki so kanki, na san ba za ki taɓa jin daɗi yau ko cutar ki kishiyar ki ta yi, to wallahi kada ki ƙoƙarin ramawa akan 'ya'yanta. Tsakaninta da ke daban, tsakaninki da 'ya'yanta daban. Da masu wa 'ya'yan kishiya mugun jafa'i, sai ta jifansu da miyagun kalmomi, to kada ki manta Allah baya zalunci kuma baya son mai zalunci. Yanda yake mummunar addu'an nan ba mamaki ta koma kan naki 'ya'yan. Dan haka Zakiya, ki kiyaye matuƙa.
Na ji Ammi, Allah ya ba mu iko.
Amin, Allah ya muku albarka. Ki shiga gurin kowa ki masa sallama. Ga momi nan ku fara da ita.
Zakiya ta ce, momi za mu tafi. Dariya kawai take tana ɗaga musu kai.
Ku shiga gidan matar dadan ku, dan yarinyar nan taurin kai ne da ke. Kullun na ce ki shiga sai ki ki, to wallahi yau idan baki shiga ba ni da ke ne.
Nan fa Zayyar ya ce,
saboda bai baki shiga? Ai ko Hajiya Hadiza na da kirki.
Ammi ta ce,
saboda tana taya mumun ta kishi ko?
Zakiya ta ɗaga kai tana dariya. Zayyad ma dariya yayi, ya girgiza kai ya fita yana faɗin, Sun koma gida suka tarar an gyara gidan tas, hatta da ɓangaren Zainab da aka kwashe kayan aka sake gyara shi tsaf.
ku same ni a mota.
Anan ma aka ware wa masu aiki ɓangaren su. Zakiya ta ji matuƙar daɗi ganin gyaran gidan. Ga hotunan Ra'is da Ra'isa duk inda ka duba bangon gidan. Gida kam yayi, sai fatan ɗorewar zaman lafiya. Shekara aka ce kwana. Bayan shekara ɗaya Ra'is da Ra'isa sun sake girma, yara sun zama kyawawa, dama can kuma suna da kyau. Yaran suna zaune akan lilansu, ga iyayensu a gefe. Zai ya dube ta yayi murmushi.
Na samu budurwa, tare za a yi bikinmu da na Fauza.
Wani kallo Zakiya ta jefa masa ta ce, Abba twins kenan, ai ni bana tsoron kishiya. Dubi can. Ya kalli inda ta nuna masa, Ra'is da Ra'isa ne a gun. To waɗancan su ne za su saka, ba zan damu ba dan kayi aure. A lokacin da kake ɗokin amarcinka, a lokacin sai na zuba su a gaba mi ta hira muna wasa cikin nishaɗi, dan su ne maganin ɗauke damuwata. Wallahi a yanda nake ji na matuƙar yarda da kaina. Kishiya ko uku ce ka auro min mu zama huɗu, dan macen da bata amince da kanta ba ne take tsoron kishiya. Nan fa Zayyar ya dube ta yana murmushi dan ya san har ga Allah da gaske take yi.
Kin ce macen da bata yarda da kanta ba ne take tsoron kishiya, kamar yaya?
Yawwa, gwada da kai min wannan tambayar. Kaga abban yan biyu, duk macen da ta amsa sunan na uwar gida to ba ta tsoron kishiya. Ma'ana uwar gida ita ce macen da ta san babu wata tawaya tsakaninta da mijinta. Macen da take wa mijinta biyayya sosai tamkar bawa da uban gidansa, macen da tafi ƙaunar farin cikin mijinta fiye da nata, macen da ta riƙe tsafta, addini da tattalin mai gidanta fiye da yaran goye, macen da ta iya girki, kwalliya da kissa, macen da ta mayar iyayen mijinta kamar nata wajen yi musu ladabi da biyayya, macen da ta riƙe dangin mijinta da zuciya ɗaya, macen da take tattalin dukiyar mijinta, macen da ta iya riƙe sirrin mijinta komai kankartarsa, macen da take jin kunyan mijinta ta ce a'a a lokacin da ya ce eh, macen da take kunyar murya fiye da mijinta. Wannan ita ce mai taken uwar gida. Duk wata macen da take da sabanin waɗannan halayen sunanta muna uwar gida. Da kamata daina cika bakin gida ya zama nata, dan masu shi suna zuwa za su karɓi abinsu ko ta ki ko ta so. Amma duk mace mai waɗannan halayen da na lissafo to dole ta amsa sunanta na uwar gida. Gagar gasar amari, ana aka same ki anan za a barki, dan duk rawan kan amarya dole ta sara miki, dan kin mata fintinkau ba wani abu da zaki ta girgiza miki zuciyar miji, tunda ba sabon abu ba ne a wajensa. Riga kin masa fiye da nata tun kafin ta zo, dan haka ba abin da za ta yi ta razana ki. Dan haka muna uwar gida, a farka a zama uwar gida kafin a zuwa ƙwace miki fada. Dan haka master, ba yaban kai ba, na san na mallake ka, ba boka ba malam. Ba na tsoron kishiya, ko yanzu kai min su guda uku masu aikin Ra'is da Ra'isa, dan dole a dafa a basu. Kishiya ɗaya nake tsoro, ita ce mai aiki da asiri. Duk da na sha tabara, na sha yasin, na sha rigakafin alatsi ne. Zayyar ya tuntsare da dariya da cewa,
kai babi, me rigakafin alatsi ne?
Rigakafin alatsi ne ya wuce askar da na riƙe na safe da na maraici, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai. Ra'is ce ta taho da gudu ta faɗa kanta. Zakiya ta ɗauke ta ta rungume ta. Zo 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 yar gidan mama. Ra'is ma ya taho, mani ma. Zakiya ta rungume su ta ce, ku taho ku taho ɗiyoyin albarka. Zayyar kwa ya ce,
ya kamata idan mun tafi hutu England ki yaye su a can kafin bikin Fauza.
Nan ta ce, ba zan yaye su ba wallahi.
Sai sun isa yayi. Nan fa Zayyad ya ce, Bayan sun dawo daga England da sati 2 ne aka fara bikin Fauza da yake da amarya suka tafi.
Ai sai ki.
Yau ne ya kama Mother's Night. Zakiyar da su Yasmin sun sha aukon wani materials dark purple mai adan silver da peach, suka sanya gwaggwaro to match. Zakiyar duk inda ta bi walainiya take yi, ta yi matuƙar kyau, ta zama tauraruwa cikin taurari. Ita da Zayyad suka shiga barin nairori. Gefe ɗaya iyaye ne zazzauna sun sha ankonsu suma, cikinsu har da Mumi Hajara, wacce a lokacin idan ka ganta ba za ka ci mahaukauciya ba ce ba, ta yi tsaf da ita. Bayan sun koma gida ne Abba Mahmud ya yi musu waya, ya tashi daga matsayin minista an bashi mataimakin shugaban ƙasa sakamakon rasuwar da mataimakin shugaban ƙasan wannan lokacin yayi. Wai zo ku ga babban gida yanda ya ɗau murna, kowa ka kalla fuskarsa ɗauke da walwala, ciki kuwa har da 'ya'yan ɗakin Mumi Hajara da na Umman Zi. Zayyad kuwa ya fi kowa farin ciki. Bayan kwana 2 anan aka shirya gagarumin walima wacce aka gudanar a Abuja a wani katafaren hotel da ke Abuja. Faɗar tsaron wajen ma ɓata baki na zai yi. In dai har ka san taro irin wannan har shugaban ƙasa zai je, ko yaya za ka ga abin kallo da ya bar ku. Zai yadda duk wani ɗan dangi na zawiya sun sha kwalliya har sun gaji, dan masu kwalliya ma aka ɗauko musu, wato hadimar kwalliya musamman suka shirya su, an kwansu iri ɗaya, kowa sai walainiya yake. Jikokin Abu Mabun ne a gabansa, Ra'is da Ra'isa, sai 'ya'yansu Yasmin da Zulaiha. Matan an saka musu wasu fararen doguwar riga, mazan kuma an saka musu baƙaƙen suit, suna riƙe da flowers. Masu hoto na sake haskaka su dan sun yi kyau matuƙa, maza biyu mata biyu kuma kansu ɗaya. Hatta shugaban ƙasa sai da ya yaba kyawunsu, ya yi musu kyaututtuka na ban girma. Bayan sun tashi ne Abba Mahmud ya ce akai kowa gidansa da gwamnati ta bashi ya gani, sai su kwana 2 ko 3 daga baya sai su tafi. Wai dan ƙari shine abin da kowa yake cewa ganin gidan da faɗar tsaruwarsa ma ɓata baki ne, kowa dai faɗi yake yi cap. Naira ta yi kuka da kanta. Nan suka zauna suka ci suka sha a wannan wawa kekin gidan wanda girman sama ba zai faɗi ba. Sai da safe suka ga Abba Mahmud saboda mitin ɗin da ya shiga da shugaban ƙasa. Sai ƙarfe 3 na dare ya dawo, don haka kwanciya kawai yayi. Da safe ma sai da ya wanka ya sallar walaha, sannan ya karin kumallo ya fita. Yana shiga cikin gidan kowa ya fara barka da rana Your Excellency. Duk inda ya bi Excellency ɗin nan ake kira, shi kuma yana fara'a, ɗansa Zayyad yana gefensa. Nan ya zauna ya gaida mahaifiyarsa da yayansa wanda suke cikin matuƙar farin ciki, suka hau cewa
Excellency, muna taya ka murna.
Murmushi Abu Mahmud yayi ya ce,
kuma ana taya ku murna domin abin da ya shafe ni na farin ciki to kuma ya same ku. Da ka yi wa Allah da manzansa godiya, sannan mu gode wa mahaifinmu da ya yi ƙoƙarin cusa mana san junanmu, ya haɗa kawunanmu har zuwa yanzu da ci gaba ya same mu. Wannan gida da kuke gani duk girmansa nawa ne, kun san yayi goman wanda muke ciki a Kano. Don haka sam ba zan so rabuwar mu ba. Kowa ya tattaro iyalansa ya dawo nan ya kama ɓangaren da ya masa, ciki kuwa har da autar Hajiya Umma Khadija. Yasmin ma ba zan so a barta ita kaɗai a Kano ba. Ga sashi na na ware wa mijinta ya zo ya zauna.
Nan fa Zayyad ya duba Abba ya ce, Abba Mahmud ya dariya da faɗin,
Abba, mu kuma fa? ai kai ne excellency gaba ɗaya, don ina tare da kai ko da yaushe, kaga kuwa dole ka dawo nan.
Murmushi yayi. Abba Mahmud ya dubi yayansa Awwal da faɗin,
Yaya Awwal, ina neman alfarma a gare ka, dan Allah kamar da yaya Hajara, tunda yanzu an samu haukan nata yayi sauƙi, ba ko da yaushe yake tashi ba. Ka yi haƙuri kai mata afuwa ka mai da ita.
Nan fa Awwal ya ce,
Ba komai, na mai da ita, Allah ya bata ikon gyarawa.
Abba Mahmud ya ce,
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu.
Nan fa aka amsa gaba ɗaya. Abba Mahmud ya sa aka yi saukar Alkur'ani mai girma. Abba Mahmud kenan jarumin maza. Haka dama rayuwa take tafiya daki-daki. Allah ka samu dace, amin. Zakiya ta shiga sashen Momi Hajara a razana sakamakon kiranta da ta aika tana yi. Aka shiga tarar da ita cikin ƙasaita tana ta girgiza ƙafa. Zakiya ta tuna a wancan lokutan na baya da take jin izza da mulki. Ko wannan karan ma abin ya dawo. Zakiya ta yi murmushi tare tunanin ko a cikin haukan na Momi Hajara ne yau kuma ya canza sabon salo. Momi Hajara ta Ta dube ta ta ce, "Zauna mana." Nan fa Zakiya ta zauna a ɗari-ɗari. Kin ɗauka fa duk a cikin hauka ne ko? To kin yi kuskure. Dan yanzu ko Kur'anin kika bani zan dafa, ƙwaƙwalwa ta garas take, dan tuni na warke daga ciwon hauka tuntuni. Ba Hajara mahaukaciya bace kamar yadda kuke tunani. Ni ce dai Hajara Bala'i, sunan da kuka sa min a da. Ta miƙe tana zagaye falon. Na ɓoye muku samun lafiya ta ne dan na samu mijina ya dawo da ni. Alhamdulillah, yau burina ya cika. Mijina ya dawo da ni ɗakina. Dan haka zan ci gaba da mugun ƙudurina a kanki da mahaifiyarki, ke har ma da mahaifinki wanda a yanzu ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Ina so ki sani sai na mayar da ku abin kwatance a duniyar nan, kuma ki damun da Ra'isa yau ba sai gobe ba. Zakiya hannu ta saka a kai ta runtuma ihu. Jama'a, ku taimaka, kada a raba ni da Ra'isa, amana ce a hannuna. Jama'a, mene mata ne? Ko kun san mene mata? Nan ta shiga ihu tana kururuwa. Ana wata ga wata. To jama'a, ko kun san abin da ta yi mata? Sai ne ya farka a razana ganin ta fita hayyacinta, ya shiga girgiza ta yana faɗin sunanta. A firgici ta farka da mugun mafarkinta. Ta dubi Zayyad ta ce, "Mafarki ne? Don Allah mafarki ne ko da gaske ne?"
Me aka yi?
Ta kwashe labarin abin da ta gani. Zayyad ya yi murmushi ya ce,
Kada Allah ya tabbata mana da wannan mugun mafarkin naki.
Murmushi ta yi ta ja Ra'isa jikinta, shi kuma Zayyad ya ja Ra'is, suka yi addu'a suka koma bacci. Alhamdulillahi ala kulli hal, ranka ta kaf anan na kawo ƙarshen karanta littafin Babban Gida wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Godiya ga fatan alkhairi ga ita kanta marubuciyar littafin, tare da ɗanbin masoyan shirin Harshe Na na kusa da nesa wanda a kullum kuke turo da saƙon fatan alkhairi. Godiya mara yankewa gare ku. Ni naku a kullum kuma mai ɗebe muku kewa, Abdullahi Muhammad Salbas, nake ci muku bisalam.